To, Bahagon Mai Bulala, kai dai masoyanka ma dai suna da yawa zan ce har yanzu na ga kowa dai daga nesa, wannan ya ce gashi, wannan ya ce gashi. To, Bahago Mai Bulala, ga Bahar Dan Maliki ya ce a baka ₦2,000, saboda haka ga ₦2,000, karɓi. To, ya ce a baka 2,000, me zaka ce masa?
Gashi na ansa, na gode, na gode, Allah ya saka alkhairi. Na gode, Allah ya saka.
Na Gurmaɗa, alhamdulillah, mun ga inda mutane, wato kamar mu ce gurmaɗan ku suke ta ƙoƙari su turo wa yaran ku kuɗaɗe daga nesa. Mun ga yanzu gashi ma an bashi Bago Mai Bulala kuɗi, me zaka ce?
To, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Muna gode wa duk wani supporters namu na Gurmaɗa na ƙasa gabaki ɗaya. Yanayin yadda muke ganin 'yan wasanmu da suke ƙoƙari, suna ɗan ƙara musu ƙarfin gwiwa, suna ɗan ba su kuɗaɗe, kaga wane ya turo da kuɗi an ba wa Bago Mai Bulala, wane ya turo. Muna so a ci gaba da wannan abubuwan da ake, shi yake sawa yara suke ƙara ƙarfin gwiwa, suke yin abin da ya kamata su yi. Ba abin da za mu ci da duk wani supporter na Gurmaɗa na Najeriya gabaki ɗaya sai godiya. Muna gode, su ci gaba da mana addu'a. Yaron nan yanzu ya taso, ba abin da yake so ya taimaka mai ya ƙara ƙarfi, ya ƙara cin abinci, ya ɗan ƙara ƙarfi a jikin shi, kuma a ƙara tuna shi da addu'a, sa mai addu'a dan ya ci gaba da ƙoƙarin da yake.
Baka ganin tasowar yaron nan, wai ana cewa tashin gishirin Andres ne? An ce ba sosai ke yin wasa ba, sosai ke son wasa ba.
To ai shi Bago in dai ka ga bai wasa ba, kama shi ba ne. Kuma kullum in dai za ka kama shi zai wasa. Kuma in ka kama shi, ni ina gaya maka, in aka turmi na ɗaya, na biyu, in an kai na uku, to kama ƙarasa wani abu sai ka ga ya kawo abin da ake so.
To, coach kenan na Gurmaɗa, yawa ciyaman kenan na Gurmaɗa na jihar Kano, kamar yadda kuke kallon mu tare da shi a wannan lokaci. Kun ji inda ya godiya da mutanen da suke tuturo da sako ake ba wato gurmaɗoɗi na kuɗi. To, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a gani ga wato Babba Dan Kyari, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Babba Dan Kyari, mun ga kayi ɗaurin auren ya, kuma ka gayyaci manya-manyan wato mawaƙan dambe na Najeriya da kuma ma 'yan dambe wanda suka halarci wannan ɗaurin aure, wato na 'yarka wanda aka ɗaura shi. Kuma yanzu gashi alhamdulillahi bayan wannan ɗaurin aure, me zaka ce wa al'umma wanda suka ziyarci wannan ɗaurin aure naka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a mu na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya wanda suke harka a bisa wannan sana'a tamu ta dambe. To, ina fara miƙa godiya ta ga babban amina Mamman Bashir, sarkin sarakuna na masu harkar dambe a Najeriya. Wanda wa'ansu ma damu da kamar yadda na faɗa a wancan magana ce shi ba zan gaita ba, shi uban amarya ne, tunda abokin tun ma yara muke tare da shi. Wanda wasu ma na yi mamakin ma wanda ya gayyato da wa'anda ban sani ba, da wa'anda suka sani, da wa'anda ma ban sani, wanda suka zo a jama'arsa. To, a shi na fara miƙa godiya ta Mamman Bashir. To, ya Ubangiji Allah ka ɗauka ka akan wannan harka taka, duk wani makiya naka Allah ya shiga tsakaninka da su, kuma alherin da ke zuciyarka Allah ya ƙara buɗa ma shi, ƙara sa ma shi a zuciyarka. Ina godiya akan abin da kai mun, abokina Amina Mamman Bashir Ɗanliti. Kuma ina miƙa godiya ta ga sarkin mawaka wanda ubanmu maganin kukanmu, wanda Alhaji Baba Dan Moyi, da sarkin yaƙin mawaka a Shafa, da sarkin wannan Tsalhaba Goguri, da kuma uwa uba abokina wanda shi ya ebi kayan kiɗansa ya je aka ya je cashe cashe, wato Labaran Ɗan Kwamba.
Gaskiya ne. To, a wannan lokaci gashi dai wannan ɗaurin aure alhamdulillah an yi shi lafiya, kowa ya tafi gida, amarya ma an kai ta gidanta a wannan lokaci. To babba, akwai mutane da yawa wanda suka sa suke ta tunanin cewa a wannan ɗaurin aure za ka haɗa wani gagarumin wasan dambe, duba da cewa dai an ga kai kana wani ɓangare a ɓangaren Kudawa, kuma sai aka ga an dawo dai baka haɗa wannan wasa ba, ko me yasa?
Eh, ina zuwa tukunna kafin kamar wannan tambayar. Ai akwai wa'annan dan miƙawa godiya ta akai kafin na baka wannan ansa, ka dan yi haƙuri masu wahu. Kamar wa'anda suka zo muni, kamar ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya a ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Babangida Katikan Mawalwa, da ya turo wakilin su guda biyu zuwa uku da suka zo. Bire mai jagoranci zuwan su, har kuma suka dan kawo mana wani gudunmowa na mu membobi da na gidan, irin su Alhaji Babangida Sarki, su Barista Ali Mina, sai Alhaji Ashfa Ushishi da bai samu halartar zuwa ba, ya kira na waya ya yi mun wajen awa 2 yana mun munna ya mun wannan.
To duk ina mika saƙon godiya da su da kuma wanda suka zo irin su Bashir Argungun da su ba samu zuwa ba, abokai na Guramaɗa su waye, da kuma babana Alhaji Adamu Kwaifa da ya ce ya kasa kira na waya kan wannan abun. To duk da addu'a da muke buƙata mi saboda akan ƴaƴanku ne wa'annan muka aurar. To ina muku mu godiya da su mai unguwa da suka yi gaisuwa da su mai turare ma da wanda sai a je ya ce shi bai samu labari ba. Alhaji wannan autan mai turare ba ya kira ne mun manna, shi ma ina godiya game da shi da dukkanin 'yan kallo da kuma dukkanin abokan mu'amala ta wanda suka halarci wannan ɗaurin aure, wa'ansu daga Lagos, wa'ansu daga ina ne, daga birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara suka zo mun ɗaurin auren nan, da Kaduna, da garin Abuja. To duk ina wa kowa fatan Allah ya kai shi gida lafiya da su nesa. Wa'anda kuma ba su zo ba suka yi addu'a suka kira na a waya, su ma ina musu godiya. Ya Ubangiji, mu ma Allah ba mu ikon yanda za mu je mu ma su gaice mu saboda sun mu biya musu buƙatar su. Allah ya ba mu ikon zuwa. Kuma gaskiya na ji daɗi abin da mutanen mu wa'anda suka zo da wanda ma ban taɓa tunani ba, irin kaman ina da abokanai a nan Kano kuma da ƙannan irin kaman su Alhaji Muntari na Amadu, Alhaji Bairin ɗan Karan Dabo, abokina, amini na, da irin dai kai ba zan dai iya lissafa adadin mutanen da suka zo ɗaurin auren nan ba.
To duk dai dama sai dai jama'u gabaki ɗaya.
Sai dai kowane Jama'un ce gabaki ɗaya, duk wanda ya zo da ma wanda bai samu damar zuwa ba. Na gode Allah, na gode Allah akan wannan taron da aka yi. Wallahi tun daga ɗaurin aure na farko ba taɓa mun taro kuma wanda aka mun irin wannan ba, kuma aka mun karamci. Mutane suka zo, wa'ansu da wanda na fi da wanda na fi da wanda ban fi ba, kudu da arewa ina da Guramaɗa, kowa ina mai barka da ya koma gida lafiya, ina mai fata alkhairi, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
To mun gode.
Yauwa kuma 'yan damban mu na kudu, zan sake ja mu kunne akai. Billahi azim kuna ba mu kunya, za ku ci kutumar uban ku baki ɗayan ku.
Gwada ta yi haddasa ke ka kai Garba a nan cikin kuda. Kai kuma mai hankuri yana da badutsi ya sha ruwa. An ce ka ci raƙumin daji, garaba bai kusa. An ce ka ci raƙumin daji, garaba bai gani ba. Giwa inda ka je ta ko ka ice ya kashe dama zaki kawo da kaje ya yi ƙugi suri ya ka hangawa kura kau da kaje ta ko ka karne ta ka ko kama mai jaki ka ja abin ka da sauri ka laɓe Audu. Mai jaki ka ja abin ka da sauri ka laɓe Audu. Yau aska yana waje na ga Habula ya shigo gamin tare.